Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Kawancen Amurka da Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare kan Iran, yayin da Iran a nata ɓangare ke kai wa muradun Amurkan hari, ciki har da ofishin dagadancin Amurkan a Riyadh na Saudiya. Za mu ji ƙarin bayani kan halin da ake ciki. A Najeriya, asusun ajiyar ƙasar a ƙetare ya samu tagomashi inda ya ƙaru zuwa sama da dala biliyan 34 a shekarar da ta gabata. Amurka ta kakaba takunkumi kan sojojin Rwanda kan rikicin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Labaran kenan kanansu, ga a gyara zama domin jin cikakkunsu. Amurka da Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare kan Iran a yau Talata, rana ta huɗu kenan bayan barkewar yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Bayanai sun ce hare-haren sun fi karkata ne kan Tehran, babban birnin ƙasar, inda aka jiyo ƙarar fashe, wato fashe-fashe, a daidai lokacin da jami'an ceto suka ce adadin mutane da suka rasa rayukansu a ƙasar ta Iran ya kai 787. Tare da ni kai tsaye muna tare da Nura Ado Suleiman da ke bibiyar lamura da ke wakana dangane da yaƙi tsakanin Iran da Amurka a ɓangare guda. Ga muna kai tsaye, wani hali ake ciki, Nura Ado?
To Malam Ahmad Abba, mataki mafi girma na baya bayan nan da Isra'ila ta ɗauka shine na tura dakarunta na ƙasa suka fara mamaye gwamman ƙauyuka a Lebanon, domin ta ce za ta faɗaɗa yankin tsaro domin hare-haren da Hezbollah suka kaddamar mata na makaman roka a baya-bayan nan.
To a nata ɓangaren Amurka, me ke faruwa a can, Nura?
To a ɗazu shugaban Amurka Donald Trump a shafinsa na Truth Social, kamar yadda ya saba da yake cewa Iran ta nemi a tattauna kamar yadda ya bayyana, amma kuma ya ce sun makara, domin ya ce zuwa yanzu sun lalata wato na'urorin tsaron sararin samaniyar Iran ɗin, sun kuma lalata jiragen yakinta na ruwa da na kuma sama.
To Nura, Iran ɗin ta mayar da martani?
Ai kuwa, ai kamar suna jira, domin wato Masud Pezeshkian, shi shugaban Iran ɗin, ya mai da raddin cewa dukkanin lamura, duk da cewa lamura sun tsananta, gwamnatin suna nan daram, wato nan gani nan bari kenan, dumaman mayya, domin suna ci gaba da aiki tare da ilahirin gwamnonin lardunan ƙasar. Ta ɓangaren soji kuma, ɗazu Isra'ila ta sanar da jikkatar akalla mutane bakwai sakamakon dirar wasu makamai masu linzamin Iran a sassan gabashin birnin Tel Aviv da kuma Rosh Hayan. Waɗannan harare kuma sun zo ne jim kaɗan bayan da dakarun juyin jihalin Iran ɗin suka yi gargaɗin cewa za su kaddamar da wasu zafafan farmakin a waɗanda suka zarta waɗanda aka gani kawo yanzu.
To wani hali ake ciki, Nura, a ƙasashe da wannan yaƙi na Iran da Amurka ya shafa kamar su Saudiya da Qatar?
To a ɓangaren Qatar ta ce ta kaɗo makaman Iran masu linzami da suka nufi babban filin jiragenta, yayin da ita kuma Bahrain ta ce na'urorin tsaronta sun yi nasarar kakkaɓo makaman Iran masu linzami 73 da kuma jirage marasa matuƙa 91 tun daga farkon barkewar yaƙin nan daga ranar Asabar zuwa yau kenan. Ita kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, makamai masu linzami na Iran ɗin 172 ta ce ta yi nasarar kaɗarwa, 13 sun faɗa teku, yayin da kuma ta samu nasarar tare jirage marasa matuƙa 755 daga cikin 812 da Iran ta harba mata. Zuwa yanzu kuma mutane uku sun mutu yayin da wasu 68 suka jikkata. A makwabciyar ta Iraki kuwa, Iran ta yi ikirarin cewa ta lalata wasu cibiyoyin mayaka na sa kai da suka yi yunƙurin kutsawa cikinta domin kai mata har-hare.
To ko ka taɓo abin da masana ke cewa kan yadda rikicin ke daɗa rincaɓewa?
To akwai abubuwa da dama gaskiya da suke bayyanawa, suke tsokaci a kai. To sai dai wanda ya fi ɗaukar hankali shine gargaɗin da suka yi kan yiwuwar su waɗannan ƙasashe da suke makwabtaka da Iran na yankin Gulf kenan, Gabas Tsakiya, su ɗauki matakin mai da raddi ko ta fuskar soji ko kuma wani abu mai kama da haka, la'akari da yadda Iran ɗin ke ci gaba da kai musu harara babu kakkautawa, duk da Iran ta kare kanta da cewa tana kai hararan ne kan cibiyoyin sansanin sojin Amurka da kuma sauran muradun a ƙasar ta Amurka. To akwai kuma wasu abubuwa ɓangaren diplomasiya. A ɗazu Isra'ila ta buƙaci kimanin ƙasashe 60 su katse alaƙarsu da Iran, sai dai Pakistan ta bakin ministan tsaronta Khawaja Asif ta zargi Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ta karkatar da hankalin duniya daga irin illar da Isra'ila ke wa Falastinawa a yankin Gaza ta hanyar ƙaddamar da hari kan Iran, inda yanzu hankalin duniya ya koma wannan ɓangare.
To muna godiya, Nura.
To, barka da ƙoƙari.
To, gwamnatin Amurkan ta umarci jama'ar ta da ke zaune a yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da jama'an ofishin jakadancin ƙasashe, da su gaggauta barin yankin don komawa gida sakamakon tsanantar hare-haren Iran ɗin. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Tuni dai Amurkan ta kulle ofisoshin jakadancinta da dama a yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da na birnin Riyadh wanda Iran ta kai wa hari daga daren jiya zuwa wayewar garin yau da kuma ya haddasa barna mai yawa. Amurka ta nemi jama'ar ta su yi amfani da jiragen 'yan kasuwa wajen barin yankin a wani yanayi da sararin samaniyar yankin baki ɗaya ke fuskantar barazanar hare-haren Iran. A gefe guda, ofishin jakadancin Amurka da ke Isra'ila ya buƙaci jami'an ofishin da su samar wa kansu hanyar fita daga ƙasar, kasancewar ba zai iya jagorantar fitar da su daga yankin ba. Ma'aikatar ta buƙaci waɗanda ke son fita daga Isra'ilar da su yi amfani da motocin safa-safa wajen isa iyakar ƙasar da Masar don samun tsira. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da Amurkawa ke zanga-zangar adawa da yaƙin da ƙasar ta ƙaddamar kan Iran, a cewar su babu yawun su shugaban ke wannan yaƙi. Kafin wannan zanga-zanga, an jiyo wasu daga cikin 'yan siyasar ƙasar na cewa wannan yaƙi kai tsaye Amurka na ta Isra'ila kare muradanta ne, don Amurka ba ta da wata matsala ta kai tsaye da Iran.
To, duk dai kan wannan yaƙi na Amurka da Iran da ya shiga rana ta huɗu, domin jin hali da ake ciki a wasu daga cikin ƙasashe da rikicin ya shafa, musamman Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ke fuskantar hare-haren Iran kan cibiyoyi da sauran muradun Amurka. Mun tuntuɓi Dr. Ibrahim Adamu, mai bincike kan rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da ke Jami'ar Harvard na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Da ake ciki dai, ƙasar Iran ta ci gaba da kai wannan hare-hare kusan cikin nan United Arab Emirates, wato haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da take da emirate guda bakwai. Kusan zan ce maka a garuruwa guda huɗu daga cikinsu, wato emirate guda huɗu kenan, duka ba wanda wato bata ci gaba da kai musu hari ba, kama daga babban birni ta Abu Dhabi da Dubai da kuma Fujairah da kuma Sharjah. Kuma wannan hare-hare, zan ce maka, tun daga dare har zuwa safiyar yau har zuwa yammaci a yanzu da muke magana, ba su daina kai wannan harare ba. Kuma ko a yanzu nan an samu a labarai daga ma'aikatan tsaro na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa cewa kimanin wato jirage mara matuka guda 201 suka harbo, sannan sun harbo makamai masu linzami kimanin guda 182, kuma ba su daina harbo wannan ababe ba, don duk bayan kamar minti 30 zuwa sa'a ɗaya za ka sake jin wani ƙara. Don haka ɗan tazara kaɗan suke badawa.
To, Dr. Ibrahim Adamu a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To, ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce Paris ta tura jiragen yaƙi da wato na Rafale kenan zuwa sararin samaniyar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin kare sansanonin sojin ruwanta da na sama, bayan da wani jirgin sama mara matuƙi ya kai hari kan wani sansanin Faransa. Faransa na da ɗaruruwan sojojin ruwa da na sama da na ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma jiragen yakinta na Rafale na sansanin Dhafra a kusa da Abu Dhabi. A ɓangare ɗaya, shugaban ƙasar Faransan Emmanuel Macron ya bayyana shirin aika na'urorin tare makamai masu linzami zuwa Cyprus bayan da jiragen sama marasa matuƙi suka kai hari kan sansanonin sojin sama da ke tsibirin Burtaniya. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio France International. Kuna iya kallon bidiyon wannan shirin kai tsaye a shafinmu na Facebook. Gwamnatin wato gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya ce asusun ajiyar kuɗaɗen ƙasar waje na ƙasar ya karu zuwa dala biliyan 34 da miliyan 800 a ƙarshen shekarar da ta gabata, sabanin dala biliyan 3 da dubu 990 da ke ciki a ƙarshen shekarar 2023. A cewar sa, an samu wannan nasarar ce sakamakon irin muhimman tsare-tsare da suka samar a ɓangaren hada-hadar kuɗi na ƙetare. Kowane tasiri hakan ke da shi ga tattalin arzikin Najeriya? Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki, ya mana tsokaci.
So idan aka ce yau reserve ɗinmu ya kai biliyan 35, wannan abu ne mai jin daɗi, saboda in ka diba shekaru 3 da suka wuce ban ma kai biliyan 10 ba. Amma dai mutane su gane wannan ba wai yana nuhin ba kuɗin gwamnati kenan, a'a, wannan yana nuhin kuɗi na da kai da kowa wanda ya sa banki da kuma na gwamnatin duk yana nan tare. Kuma yawan shi alheri ne ga ƙasa, saboda duk lokacin da ya haɓaka yana ba da ƙarfin gwiwa ga mutanen da suke ƙasar waje su shigo su harka da ku, kuma ƙarin ƙarfin shi yana ƙara sa naira ta ƙara samun ƙarfi, kamar yadda muka gani yanzu dala canji bai wuce dala 1,300 ko da 350.
Amma kuma muddin naira tana samun ƙarfi, masu zuwa suna sayan kayayyakinmu saboda naira ta faɗi ba za su iya saye ba, sai su ga kayan sun tsada, sai kuma mu mu koma muna so na waje, mutane na gudun namu. Ga talaka nan gaba zai riƙa ganin kayayyakin ƙasashen wajen da yake sai, maimakon farashin sai riƙa sama, sai farashin sai ya ƙasa.
Dr. Kasim Garba Muhammad Kurfi. To, mayaƙan Boko Haram sun hallaka wani babban kwamanda mai yaƙi da su, wato da ke da mukamin manjo, da kuma wasu ƙarin sojoji uku a wani mummunan hari da suka kai ƙauyen Mayanti a ƙaramar hukumar Bama da ke jihar Borno. Jami'an tsaro sun tabbatarwa jaridar Daily Trust cewa sojan mai suna IM Marigayi, wato mai riga kenan, da ƙarin wasu sojoji uku sun rasa ransu ne sakamakon harin cikin dare da mayaƙan suka ƙaddamar. Hukumomin ƙasar Belgium sun sanar da kama wasu mutane huɗu 'yan ƙasar Kamaru yau Talata bisa zarginsu da aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil adama. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.